Assalamu alaikum wa rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Babban malamin addinin musuluncin nan kuma gwani na Alƙur'ani, kuma masanin tafsirin Alƙur'ani mai girma, wato Sheikh Gwani Haruna mai tafsiri, ya yi karatu mai matuƙar muhimmanci wanda karatun nan raddi ne zuwa ga Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran masu goya masa baya game da maganganun da Dr. Idris Dutsen Tanshi ya yi, wanda kuma yake ikirarin cewa shi ai tauhidi ne, kare tauhidi yake. Wannan karatu su mai taken tauhidinka babu ne, shirme ne, zero ne idan babu cikakken biyayya da ladabi da cikakken soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ku kasance tare da mu tare insha Allahu don jin wannan karatu. A yi sauraro da kallo lafiya.
Tauhidin mutum baya tabbata idan har babu ladabi da girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan dai shine. To matsala abu na farko da za mu duba shine, wato in aka ce tauhidi, mun sani da dukkan musulmi ya sani shine kaɗai ta Allah ta'ala. Kaɗai ta Allah ta'ala wajen bauta, tabbatar ba wanda ya kamata a bautawa sai Allah ta'ala. Sannan kamar yadda muka sani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar, ya zo a hadisi na ko na Imam Nawawi da ya kawo 40 hadisi nashi, kaga hadisi na biyu wanda hadisin sai na Umar Allah ya kara mishi yadda, Sayyidina Jibril alaihi salam ya zo a siffar mutum, ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya shiga ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda hadisin ya kawo cewa ya zo ba wanda ya san daga inda yake, ya zo musu a siffa ta dan adam, ya kutsa ya shiga ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa fa asna da rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakizaihi, ya jingina guwawunsa biyu jikin guwawun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu albarka guda biyu, ya ɗaura tafinsa biyu akan cinyoyinsa guda biyu, sai yake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni anil islam, ba ni labari game da musulunci. Kaga sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa mara cewa al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'tiya zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Ya tambaye shi akan musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa al-islam shine an ta'abuda an tashhada an la ilaha illallah, ka shaida ba abun bautawa da gaskiya sai Allah ɗaya, ka shaida kuma lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Kaga wannan shine tauhid, an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ka shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, sannan ka shaida lalle annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Abin da ya biyo na rukunan musulunci ya ce wato qimar salata wa tu'tiyaz zakata wa tasuma ramadana wa tuhajjal baita, ka tsaida da sallah, ka ba da zakka, ka yi azumi na Ramadan, ka je aikin hajji in ka samu dama. To wannan al-islam, idan ka duba a nan abin da yake nuna al-islam na farko dai abin da aka gina dan aka shine tauhid, kaɗai ta Allah ta'ala. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nuna shine an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ka shaida lalle babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida lalle annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Idan muka duba kaga wannan shine tauhid. Yanzu inda musulmi, inda kafiri zai zo ya ce yana son musulunci, abin da za a laƙana mar wannan shine, za a laƙana masa wannan shahadar ne, ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. In yi faɗo wannan ya shiga musulunci, ya musulunta, ya zama daidai da kowane musulmi. Saboda me? Saboda ya furta kalmar tauhid, ya furta kalma ta la ilaha illallah, da ita ake shiga musulunci. In ka furta ta, ka zama musulmi. To idan muka duba kaga a nan abin da wannan kalmar take nuna shine me? Tana nuna maka ba abin bauta da gaskiya sai Allah ɗaya. Allah shi kadai ake bautawa, ba a bautawa kowa.
To wannan ga wanda zai zo yanzu ya musulunta kenan. In wanda misali kafiri ne zai zo ya musulunta, wannan shi za a laƙana ma. Misali inda a ce kafiri ya zo musulunta, sai aka laƙana masa wannan kalma ta la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗanta bai ƙara kowane aiki ba, bai sallah ba, bai yi azumi ba, bai yi zakka ba, bai je aikin hajji ba, bayan ya faɗi ta da 'yan sakanni sai ya faɗi ya mutu a gurin. Ya mutu musulmi kuma ɗan aljanna. Gashi bai taɓa yin aikin ibada ba, amma ya mutu musulmi kuma ɗan aljanna. Saboda me? Saboda ya furta kalmar da baya da za a kafirta shi ita. Sannan inda kuma misali in muka duba ta inda za mu san cewa in muka dubi yadda ya gina kalmar a cewa an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ka shaida ba a bauta da gaskiya sai Allah, kuma dole ka yadda annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga idan ka duba inda mai musulunta zai zo a laƙana masa kalmar shahada, a ce masa ka ce la ilaha illallah ya faɗa, a ce masa ka ce Muhammadu Rasulullah, inda zai ce a'a, to ba za a karɓi musuluncinsa ba. Inda zai shekara 1000 yana furta la ilaha illallah kaɗai, bai yadda da Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallam, to musuluncinsa ba zai karɓu ba. Allah baya buƙatar wannan musuluncin nasu domin bai shigo Islam ɗin ba har yanzu. Gashi fa ya furta la ilaha illallah, amma bai furta, bai tabbatar da cewa Muhammadu Rasulullah. Ba yadda za a yi a ce an karɓi addinin sa ko musuluncin sa yanzu, har yanzu shi ba musulmi ba ne, sai ya tabbatar da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan idan ka duba kaga ashe tauhidin kansa baya ginuwa, baya tabbatuwa, baya yin inganci, baya karbuwa sai in an haɗa da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan ka duba manzanni duka da suka zo suka isar da saƙon Allah, abin da suka kawo na tauhidi, dukkan su a tauhidi abu ɗaya ne, dukkan su gaba ɗaya abu ɗaya ne abin da suka nuna tauhidi kaɗai ta Allah ta'ala. Anubudullah wajtanibu dagut, abin da suka nuna mutanen su kenan. Ku nisanci gumaka, ku bar bautan gumaka, sannan ku bauta Allah ɗaya, ku nisanci bautar gumaka. Sannan in muka duba a wata aya sai Allah ta'ala ya ce faman yakfur bi daguti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati wusqa. Wanda ya kafirce wa dagutu, ya kafirce bautan gumaka, ya bar bautan gumaka, wa yu'min billah, ya gaskanta da Allah ɗaya, faqad istamsaka bil urwati wusqa, to hakika yayi riko da igiya mai ƙarfi, ma'ana musuluncinsa ya tabbata. To kaga wannan duka idan muka duba abin da yake nunawa shine kaɗaitakar Allah, ka yadda Allah ɗaya ne. To amma wajen tabbatar da tauhidin naka kuma cikarsa da batsewarsa shine sai me? Sai ka haɗa da Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To a cikin haka ƴan uwa abin da yake so mu gane, akwai ayar da ake yawan magana a kanta, ayar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wannan aya ɗaya ce daga cikin ayoyi na Fatiha guda bakwai, ita ce aya ta 4 a cikin suratu Fatihatul Kitab, ita ce aya ta 4. To wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, abin da wannan aya take nuna kamar yadda malamai suka yi bayani, ma'anarsa shine iyyaka na'budu, ya Allah gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, kuma gare ka ne muke neman taimako. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke bauta, gare ka muke neman taimako. To idan ka duba kaga wannan kalmomi ne guda biyu. A Ibn Kasir da ya zo magana akan wannan ayar sai yake cewa ita Fatiha ita ce sirrul Qur'an. Yace al-Fatihatu sirrul Qur'an. Sannan sai ya ce hazihi kalima sirrul Fatiha. Fatiha ita ce sirri na Alqur'ani gaba ɗaya. Sannan sai ya ce ita kuma wannan kalmomi guda biyu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, sai ita kuma ita ce sirrin Fatihar gaba ɗaya. To idan ka ɗauko daga farko abin da yake nunawa kaga alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ta'ala. Alhamdulillah, kaga wanda hamdun rabbi ne ilar rabb, kamar yadda malamai suka kasa, hamdun rabbi ne ilar rabb, Ubangiji ne yake nuna godiyar da kansa, alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah ta'ala. Sai ya ce rabbil alamin, Ubangijin talikai gaba ɗaya. Sai ce Ar-Rahman shine Ubangiji mai rahama, Ar-Rahim majikan mu'minai. Kamar yadda fasara take tafiya, alhamdulillahi rabbil alamin, Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik yawmiddin, mamallakin ranar sakamako. Ranar kiyama gaba ɗayanta ba mai mallaka ta in ba Allah ta'ala ba. Wannan duka yana nuna tauhidi. Mamallakin ranar sakamako shine rabbul alamin, sannan shine malik yawmiddin, mamallakin ranar sakamako gaba ɗaya. Kaga alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin. Sai ya kawo ita wannan aya, sai ce iyyaka na'budu, ita ce aya ta huɗu. Iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. To sai malamai suka ce shi iyyaka na'budu, gare ka muke bauta, wannan ibada ce, al'ibada. Kalmar iyyaka na'budu ba a jingina kowa sai Allah ta'ala shi kadai. Allah kadai ne ake wa ibada, ba a kowa ibada sai Allah ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. Wa ma umiru illa liya'budullaha, ba umarci bai ba sai dan su bauta Allah ɗaya. Mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake mara addini gaba ɗaya. To wannan al'ibada ba a bauta wa kowa sai Allah. Me yasa aka ce kafirai su bar bautan gumaka su da bautar Allah ɗaya? Ai saboda suna bautar gumaka shi yasa aka ambace su kafirai, ba sa bautar Allah ɗaya. To yanzu inda za su bar bautan gumaka su dawo bautar Allah ɗaya, to sun tsarkake addinin su ga Allah. Yanzu Allah ɗaya suke bauta, ba sa bauta kowa. A ɓangaren abin da ya shafi bauta, ba a bautar kowa sai Allah ta'ala. To yanzu dukkan musulmai gaba ɗaya, duk inda musulmi yake na kirki a duniya, ba zan ce wai a gari kaza ko ƙasa kaza ko jiha kaza ba, a duk duniya in dai musulmi ne na kirki, musulmi wanda ya amsa sunan musulunci, wanda ya shigo musulunci ko wanda aka haifa a cikin al-islam, in an tambaye shi menene, mecece ibada, ya san ibada bautar Allah ɗaya ne. Mecece bauta? Kamar yadda muka kawo a wannan hadisi na farko, al-islam an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa tuqima salata, wa tu'tiya zakata, wa tasuma Ramadan, wa tahujjal baita. Yanzu misali musulmi in zai sallah, wa yake yi wa sallah? Yana yi wa Allah ta'ala ne. Ba a yi wani sallah, Allah ta'ala ake yi wa sallah. Ina ake fuskanta? Ana fuskantar alƙibla ne a yi sallah. Wa ake wa sallah? Allah ake yi wa. Sannan wa ake ambata a cikin sallah? Allah ta'ala ake ambata. Farko ma da Allahu akbar zaka fara. Duk musulmi ya san wannan, ya tabbatar da wannan. Ba wanda ake dukawa a yi masa kabbara ko a yi masa ruku'i ko a yi masa sujuda sai Allah ta'ala. Ba a kowa ruku'i ko a kabbara mar ko a yi masa ruku'i, ka a warware daga ruku'i ko a yi sujuda ko a ɗago mar daga sujada, sai wa? Sai ga Allah ta'ala. Shi yasa ma ake cewa almusalli yunaji rabbahu, shi mai sallah yana ganawa da ubangijinsa ne. Har ma lokacin da yake sujuda, Allah ta'ala ce ya sujudu ala qadamaya, ai mai yin sujuda yana sujuda ne bisa daga na zati na Allah ta'ala. To wannan kaga a ibada kenan, sallah ibada ce. Shi yasa ma Allah ya saka wa she mai ahadari yake cewa ita sallah ita ce a'azzamul ibadati, mafi girman ibadodi gaba ɗaya sallah. Duk wata ibada babu kamar sallah. Hatta in ka cire ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah a arkanul islam guda biyar, to abin da zai biyo bayan wannan shahada ce ni din ba sallah ce. Tukuna sauran su zakka, su azumi, su hajji su biyo baya. To kaga sallah kanta in ka duba musulmi ga wa yake yana yi ne ga Allah ta'ala kaɗai, yana yi ne ga Allah ta'ala. Ba wanda zai duka ya ce wani yake wa sallah, babu shi musulmi. Kaf musulmi gaba ɗaya wa muke wa sallah? Allah muke wa sallah. Muna kallon gabar nan mu ambaci Allah, mu masa ruku'i mu warware, mu sujuda mu warware, sannan haka mu zauna mu tahiya duk har mu zo assalamu alaikum. Allah muke wa ibada. Haka idan ka ɗauko in ka ɗauko wato ƙima salatu wato tiyar zakka, ba da zakka da kake yi, dan wa kake ba da zakkar? Kana ba da ita ne dan Allah, saboda Allah ya ce a bayar sai kake ba da zakkar. Sannan haka wata suma Ramadan, in ka zo yin azumi dan wa kake yi? Kana yin azumin ka ne dan wa? Dan Allah ta'ala. Ba ka yi dan kowa sai dan Allah ta'ala. Allah kake yi wa azumi. Wata hujjal baita, haka in ka zo yin aikin hajji don wa kake yi? Kana wa Allah ne, Allah kake wannan aikin hajji. To kaga wannan ibada gaba ɗaya in ka zo iyyaka na'budu, Allah kake yi wa. Shi yasa ma a wata aya Allah ta'ala yake cewa ka gaya musu qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati, sai ce lillahi rabbil alamin la sharika la wa bizalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Kul, ka ce musu, inna salati, lalle sallata, wa nusuki, da ibadata ta aikin haji, wa mamati, da mutuwata. Kul inna salati wa nusuki wa mahayaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata gaba ɗaya, sai ce lillahi rabbil alamin. Ina yin su ne gawa lillahi rabbil alamin, ina yin su ne gawa ga Allah ɗaya ubangijin talikai. La sharika la, a cikin ibada ba a tarayyantarwa Allah kowa. La sharika lahu, babu abokin tarayya gare shi a cikin me? A cikin wannan ibadodin. La sharika la. Sai ya ce wa bi zalika umirtu, ka gaya musu ya rasulullah, ya khaira khalqillah, ya khaira khalqillah, ka gaya musu wa bi zalika umirtu, da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin. To wannan duka in ka duba abin da ayoyin suke nuna mana, ibada, iyyaka na'budu, gare ka muke bauta ya Allah. Duk ibada gaba ɗaya ranka kaf ɗin ibada ana yin su ne ga Allah ta'ala kaɗai. Kaf ibada gaba ɗaya ana yi ga Allah ta'ala kaɗai. Yanzu a musulmai waye za ka samu a cikin gidan shi yana da dodo da yake ibada? A ce wani yana da gunki a gida, ya ajiye gunkinsa, ya sassaka gunki na itace ko na dutse, ya ajiye shi yake ibada, zai je duka ya ce masa Allahu akbar, zai duka ya masa ruku'i, zai duka ya masa sujada, zai warware, zai mara sallah, sannan ya ce wannan azumin sa ba shi wannan dodon yake yi wa, zakkarsa dan dodon yake fitarwa, haka aikin hajjinsa dan dodon yake yi misali. Ba za ka samu ba a musulmai gaba ɗaya. Duk musulmi ya yadda ba a ibada ga kowa sai ga Allah ta'ala. Shi yasa a kullum a cikin kamsu salawat, a kowace raka'a sai ka kawo ta iyyaka na'budu, gare ka muke bauta ya Allah. To idan ka dubi wannan sai ka zo ka ɗauki wa iyyaka nasta'in. Wa iyyaka nasta'in, kaga can malamai suka ce tabbatarwa da korewa, korewa da tabbatarwa. Ka kore ba abun bautawa da gaskiya sai Allah, ba wanda ya cancanta a bautawa a riƙe shi da kaɗai ce sai Allah ta'ala, Allah kaɗai. Ka kore komai da kowa, ka tabbatar da Allah ta'ala shi ake bauta.
A masu kallon mu da saurare, sai a ɗan yi haƙuri, na ga a ci gaba da kasancewa da mu insha Allah. Da zarar network ya daidaita, malam zai dawo insha Allah. Muna godiya, lallai karatu ya ɗauko daɗi, kuma na san uwa suna ta fa'idantuwa da irin yadda malam ya ɗauko tartibi ɗaya bayan ɗaya yake fayyace wannan maudu'in da ya kamata. A ci gaba da kasancewa da mu insha Allah, da zarar malam ya dawo za a ji.
To kaga idan ka duba a kenan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in suna tafiya tare. Neman taimakon Allah ya taimake ka akan ibada, ya suka ce shine ma'ana wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, muna neman taimakon ka akan wannan ibada da muke. To in ka duba kaga a kenan neman isti'ana, ka nemi isti'ana akai al'i'ana, Allah ya taimake ka akan ibada sai Allah ya so. To shi yasa sai aka jera su aka ce iyyaka na'budu, ya Allah Ubangiji gare ka muke bauta, wa iyyaka nasta'in, sannan kuma wurinka muke neman taimako, ya rabbal alamin, ka taimake mu akan wannan ibada. Wannan fasarar cewa wa iyyaka nasta'inu ana nufin neman taimako akan ibadar, haka Ibnu Kasir ya fassara wannan aya, sannan haka Ibnu Abbas ya fassara wannan aya, sannan haka a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi a cikin tafsir ɗin shi na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an shi ma da haka ya fassara cewa wa iyyaka nasta'inu ana neman taimako akan me? Akan ibada da ake ta iyyaka na'bud, akan wannan ibada. To kaga idan muka dubi wannan duka yan uwa, abin da yake so in nusar da mu akai, Allah shine mai shiryarwa. Wannan ba zai sa kuma ba zai hana ka nemi taimakon wani ba. Misali, zan iya neman taimakon ka, za ka iya neman taimako na, wannan ana yi. To amma in ka duba yanzu misali, wanda zai ɗauko kamar misali ya ce iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, ba za a nemi taimakon wal iyaz billah kamar ko ka ce annabi ko haka misali wal iyaz billah. A'a, wannan ayar ba a danganta ta da rashin neman taimakon manzon Allah. Misali in ka ɗauko iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, sai ka ce wannan ayar ta hana nemi taimakon manzon Allah wal iyaz billah. Wannan sai dai wani abu daban kuma. Amma a fahimta ta magabata ba zai ka ɗauko wannan ayar ka ce wannan ta hana nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A'a, zaka nemi taimakon manzon Allah. Shi neman taimakon manzon Allah ba yana nuna ka ɗau siffar Allah ka ba annabi ba ko ɗaya. In na nemi taimakon manzon Allah, ban ɗauki siffar Allah na ba manzon Allah ba. In ka nemi taimakon manzon Allah, ba ka ɗauki siffar Allah ka ba wa manzon Allah ba. A'a, ai mun ji siffofin Allah ta'ala, ibada shi Allah ta'ala ake wa. Amma misali in ce ka taimake ni ko in taimake ka ko na mai kama da haka, wannan ya faru. Idan muka duba shi ne dai ko ya zama dai shi Bahaushe gaba ɗaya haɗe su yi musu fasara da istigasa da al-isti'ana da al'i'ana ɗin kansa, kaga duka shi Bahaushe fasara ɗaya ya musu. To misali yanzu ana istigasa, in aka ce istigasa ko a shafa'a, nemi taimakonka. In dai zan nemi taimakon ka taimake ni, to ashe wanda za a nemi taimakon sa ya taimaka a wala shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba, in ka ɗauki al-istigasa, an yi da Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam, Alqur'ani ya tabbatar an nemi taimakon shi. Allah ta'ala ya ce wa dakalal madinata ala hini ghaflatin min ahliha fa wajada fiha rajulayn yaqtatilani haza min shi'atihi wa haza min aduwi. Sai ce fastaghatha allazi min shi'atihi ala allazi min aduwi fa wakazahu Musa fa qadi alai qala haza min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Annabi Musa ya fito daga birnin Misr ya shigo cikin gari ala hedi gablati min ahliha fa wajada fiha rajulaini, sai ya tadda mazaje guda biyu, mutum biyu, yaktatilani suna faɗa. Haza min shi'atihi, ɗaya mutumin ɗan kabilarsa Bani Isra'il ne, wa haza min aduwwihi, ɗaya kuma yana cikin kibdawa kabilar Fir'auna, wa fadan Fir'auna ne ba, yana ƙoƙarin ya zalunci shi wannan Bani Isra'il. Annabi Musa ya shigo ana kan wannan dambarwa, shi wannan Bani Isra'il da ya hango Annabi Musa sai ya istigasa ce. Shine Alqur'ani ya ce fastagasa hullazi min shi'atihi ala allazi min aduwwi. Wannan Bani Isra'il sai ya nemi taimakon Annabi Musa. Fastagasa hullazi min shi'atihi, ya ce ya Musa ka taimake ni, ga wannan zai zalunci. Wa kazahu Musa fa qadi alayhi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin, har zuwa ƙarshe. Har yake inda yake cewa qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara la innahu huwal ghafurur rahim. Qala rabbi ma an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin wa asbaha fil Madinati khaifan yatarqab. Annabi Musa ana nan bayan kwana ɗaya biyu kuma yana yawo a cikin gari yana jiran me zai faru game da kisan wancan mutum. Fa izal ladzi istansarahu bi lamsi yastasriquhu. Har yanzu mutumin da wanda ya nemi taimakon sa shekaran jiya kuma har yanzu yake Kiransa yana cewa Musa a taimake ni dai, ina neman taimako na biyu. To ala ayi hal abin da yake so nuna mana na al-istigasa ba laifi ba ne, ana yi da ba annabi, gashi an yi da Annabi Musa alaihi salam. Ka zo ka ce annabi a taimake ni, annabi taimake ka da wani abu, wannan ba laifi ba ne, ba laifi ba ne wannan. Shi abin da ba a so, misali in ka ce wani abin da Allah, wani abin da wani ba zai iya yi ba sai Allah, wani abin da wani ba zai iya yi ba sai Allah, ka nemi wani ya yi maka. To ai yanzu misali a ce ba ka nemi wani abin da wani ba zai iya sa ba sai Allah, a makamin ka zai baka wahala. Na'am. Eh, na'am, na Annabi Musa yana raye aka nemi taimakonsa.
Kamar misali annabi ya
Eh. Na'am. To kenan in aka ɗauki wannan usulubin, misali aka ce in annabi yana raye za a yi nema taimakon shi, amma yanzu suna gani ya mutu, subhanallah, a nasu tunanin yanzu ba za a nemi taimakonsa ba. To ai wannan ya fi haɗari, ya fi haɗari. Haɗarinsa shine kenan idan annabi yana raye za ka iya barin Allah kenan a irin tunanin mai hakan. Kenan annabi yana raye, to yanzu Allah ba zai iya yi ba, saboda haka ga annabi sai yi. Kaga in ka ɗauki wannan shi ma akwai kuskure a ciki a fahimtar haka. Amma abin da ake buƙata ne shine istigasa, ana yi annabi yana raye, haka bayan wafatin manzon Allah ana yi. Sahabbai suka ce mun kasance muna yin tawassuli, muna yin tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ba ne cewa sai in yana raye din, ɗaukar wannan ya fi kuskure ai. Ka ce kenan idan yana raye Allah ba zai yi maka ba kenan, sai shine zai yi maka misali a fahimtar ka kenan. Amma an ka ɗauka yana raye kai dai kana tawassuli ne, yana raye ka nemi taimakonsa tawassuli ne, bayan ya yi intikali zuwa ga rahmar Allah ka nemi taimakonsa tawassuli ne, ma'ana za ka yi ne bi jahihi Allah ya maka wannan abu, saboda jahinsa Allah ta'ala ya maka wannan abu, saboda Allah yana idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan muka duba kaga wannan ba zai kore cewa a sai yana raye ba.
Wani daga cikin
Na'am.
yake cewa wai ba a cewa kowa har na
Ba
kowa har na
sallallahu alaihi wasallam.
Ce Allah kamar dan wani ko a ce dan annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
duk wato
Sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Wannan ba daidai ba ne. Shi har yanzu mu gane, mu bambance ibada, yin ibada da kuma tawassul. Mu bambance wannan. Ai ibada mun nuna tun da farko cewa ba a yi wa kowa sai Allah. Akwai musulmin da yake wa annabi sallah, akwai musulmin da yake wa annabi ruku'i, akwai musulmin da yake wa annabi sujuda, akwai musulmin da ya ce shi ba Allah yake bauta ba, annabi yake bauta. Babu ai. Duk musulmi Allah ta'ala kaɗai yake bauta, ba bautar ba annabi ko wani cikin wali cikin auliya. A'a, Allah kaɗai ake bauta, abin da annabi masu ka kai kenan. Amma wai a addu'a ta in ce don manzon Allah, wannan ba shirka ba ne. Addu'a ta in ce don manzon Allah ba shirka ba ne. Yanzu misali in kana da wani abu da kai na aiki, sai ka tauna kwalbati, ruwa kwata yana gudu a ciki, za ka yi cewa Allah, Allah dan kwatan nan da na tauna, Allah ina tawassuli da wannan kwatan, Allah ina tawassuli da kwata kai min abu kaza. Kamar yadda wani yake cewa jini ma da ya yanka kazar ka jini ya zuba, ya ce zaka iya tawassuli da jinin. Akwai wanda ya ce haka. To abin da ake dubawa maqam. Annaba suna da makamin da za a roƙi Allah dan su, za a roƙi Allah dan su, dan girman su. A dalili na shine Imam Suyuti ya kawo a ƙarƙashin ayar da take magana akan cin itace da Annabi Adam lokacin da aka sa aljanna aka ce karkaci itace nan ya ci, da ya zo tuba fata da ke Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Ai yayi tawassul. Imam Suyuti ya ka kuma ya tabbatar da wannan.
A cikin tafsirinsa yake cewa shi Annabi Adamu sai ya ce, ya Allah ka gafarta min don Muhammadu, ka yafe min cin itaciyar don Muhammadu. Kaga a lokacin annabi ya zo ne? Bai zo ba. Amma Annabi Adamu ya tawassuli da shi, har ma Allah yake tambayar sa kamar da Imam Suyuti ya kawai ce, a ina ka san Muhammadu? Yace a lokacin da ka halicce ni na daga kaina jikin al'arshi sai na ga sunan shi da naka. Na ka haɗa sunan shi da naka, aljanna kana haɗa sunan shi da naka, sai na san cewa yana da matsayi a gurin ka, shi ya saka ne tawassuli da shi. Na ce ka yafi mun dan shi. A ƙarshe dai Allah ya ce an yafi maka dan shi. To wannan kaga dalili ne. Ha? Eh, wannan kuma rashin ingancin hadisi da ingancinsa wannan kuma ra'ayi ne na malamai. Yanzu yadda wani malamin zai ce hadisi nan bai inganta ba, a gurin wani malamin kuma shi yanzu ma hadisi yake inganta a gurin shi. Ingantaccen hadisi ne a gurin shi. Misali kenan. Kuma sannan mu gane in aka ce hadisi bai inganta ba, misali ka ɗauka hadisi da ifi ne misali. To hukunci a shar'ance, yadda zaka mutu hukunci a shar'ance shine ba za ka ɗauko wani hadisin ka ce bari ka masa hukunci a shar'ance ko abin da ya danganci hudud ko abin da ya kama da haka, ka ce za ka hukunta da hadisi da ba. Amma abin akan abin da ya shafi falala ta neman wata falala, malamai sun tabbatar cewa hatta hadisin da ya zama mai rauni ana ɗauka a yi aiki da shi. Saboda haka ibada tana cikin abin nan, addu'a tana cikin abin da yake neman falala da ita. Saboda haka kai tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kawo dalili kace saboda hadisin da Imam Suyuti ya kawo, kana da dalili karɓaɓɓe ba wanda zai kore maka shi. Ina fata mun fahimci wannan. To saboda haka a wannan ana kiransa a tawassul, tawassuli ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa shi a tsakani. Yanzu Imam Ibn Hajar Al-Asqalani a cikin sharhinsa da ya kawo a cikin Kitabul Istisqa akan hadisin nan na Sayyidina Umar wanda yake magana akan tawassuli, hadisin da yake magana akan tawassuli da su sahabbai suka yi. Kaga ai hadisin abin da yake nunawa hadisin Imam Anas ne, Allah ya kara mishi yadda. Kaga cewa ya ce anna Umar Ibn al-Khattab, ya ce lalle Umar dan Khattab ya ce kana iza quhidu, sun kasance idan aka ɗauke musu ruwa suka shiga fari, idan fari ya kama su, sai ce istasqa bil Abbas ibn Abdul Muttalib, yakan nemi shayarwa albarkacin Sayyidi Abbas dan Abdul Muttalib, baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba Sayyidina Umar ne. Mu dubi girma irin na Sayyidina Umar da irin matsayin da Sayyidina Umar yake da shi, amma yanzu sai ya ajiye nashi makamin, sai ya dawo yana tawassuli da makamin da Allah ya ba wa baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidi Al-Abbas, baffan annabi. Sai yake cewa istasqa bil Abbas ibn Abdul Muttalib, faqala Sayyidina Umar sai ya ce Allahumma, Allahumma, wannan bai ce ibada, iyyaka na'budu, iyyaka na'budu, Allahumma ya Allah. Ai bai ce ya Abbas ba. Abin da nake so mu gane kenan. Ai bai ce ya Abbasu kai za ka yi mana ruwa ba. Sai ce Allahumma ya Allah, inna, sai ce lalle mu kunna, kaga taukir ko, mun kasance, lalle mu mun kasance na tawassalu, mu ɗauki kalmar tawassul, mu mun kasance na tawassalu, muna yin tawassuli. Bai ce tawassalna ba, yana nuna suna yi. Na tawassuli fi'ili ne mudari ko daman shi ko hadari ne ko mustaqbali. Sai ce na tawassalu, mun kasance muna tawassuli, na tawassalu ilaika, tawassuli zuwa ina? Zuwa gare ka. Kafin da miri na nawa zai kuma Allahumma ne, Allahumma inna kunna natawassalu ilaika, mu mun kasance muna tawassuli zuwa gare ka ya Allah. Da me? Bi nabiyina, mun kasance muna yin tawassuli da annabi, bi nabiyina, da annabi. Mu gane a nan Akwai masu cewa da addu'ar annabi. Eh? To amma kaga a cikin shi na kawai ta ce bi nabiyina. Bai ce inna kunna na tawassulu bi du'a'i nabiyina. Sai ce inna kunna na tawassalu bi nabiyina.
Wai suna kawo hujja annabi ya kaga ya kan shi zai na Umar shi yake a suna shi ne ya yi da cewa to ai wancan lokacin suna tawassuli da addu'a shi ma sai na maka ka ce ni ko Zainab shi ne yake da
Mm. Eh. Mm. Mm. Mm.
sai addu'a insha Allah.
Mm.
Ba da shi bane ba.
Ba dawa ba?
Ba da shi aka ce kansa ba, da addu'an nan ne.
Eh, to misali yanzu nan hadisi nake karanta ma cikin Sahihul Bukhari. A cikin Sahihul Bukhari nake maka wannan hadisi. Inna kunna natawassalu. Da ka ɗauka ma misali addu'a ce. Misali a je addu'ar da addu'ar Abbas ba? To ai daidai ne ai. In aka ce ba Abbas ne addu'a aka yi ba misali, Abbas, Sayyidi Abbas radiyallahu anhu misali yana da ruwansa da zai saukar da shi? A'a, a gurin wa zai nema? A gurin Allah. Kenan ashe abin da ake ganewa a nan har yanzu dawo kan Allahumma. Allahumma inna kunna. Kaga da yace Allahumma. Ha? A tawassuli sai yace Allahumma inna kunna natawassulu ilayka bi nabiyyina. Mun kasance muna tawassuli bi nabiyyina da annabi. Muna tawassuli da annabi. Fatasqina, sai kai mana ruwa. Muna tawassuli da annabi mu sai kai mana ruwa.
Ita addu'a
Eh?
ita addu'a
Ai haka ƙwarai kuwa, addu'a wa al-ibada.
Saboda ba a nufi ya ce ba.
To ai shine har yanzu misali idan Sayyidina Umar ai ya sai addu'a kuma ya Allah zai karɓa. Eh? Kuma Allah zai karɓa. Wanda yanzu misali in ka cire Sayyidina Abubakar sai wa? Sai Sayyidina Umar. To amma ya tawari'u ya aje sai ya tawassuli da me? Ya tawassuli da Sayyidina Abbas. Ya ce ya Abbas ka zo roƙa mana Allah, yanzu makamin ka girman makamin ka muke gani. Mun fake da makamin naka, roƙa mana Allah. Misali ma ɗauki haka, roƙa mana Allah, sai Abbas ya roƙi Allah. Kenan inda tawassuli ba kyau, sai na Umar sai ya ce a ni zan yi addu'a. In aka ce a ga Abbas sai ya ce a ai da Abbas da babu Abbas duk ɗaya ne, ni zan yi. Tunda Allah kaɗai muke nufa da ibadar, saboda haka bai kamata a sa wani a tsakani ba. Amma yanzu sai na Umar ya sa wa a tsakanin su da Allah. Abin da za mu duba kenan. Ke sannan abin da za mu iya ganewa, wannan kuma yana ƙara tabbatar da cewa ashe ana tawassuli da wani mai matsayi cikin masu makami. Kamar yadda zan kawo mana a gaba, Ibnu Hajar ya kawo. To a nan ƙarshen hadisin sai ya ce inna kunna na tawassalu ilayka bi nabiyyina. Ya Allah mun kasance muna tawassuli gare ka da annabi, fatasqina sai kai mana ruwa, ka shayar da mu saboda bi nabiyina. Ko? To sannan sai ya ce wa inna na tawassalu ilayka. Ya Allah gashi yanzu muna tawassuli zuwa gare ka. Bi ammi nabiyina, muna tawassuli da ammin annabi mu. Faskina kamana ruwa. Faskina kamana ruwa, roƙo ne a nan ko? Waye mai yin ruwa? Allah. Wa aka sa tsakani? Sai na Abbas. Kenan ya zama mai wasila. Ya zama wasila. Su kuma sun yi mai tawassul dawa da ammin annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace fa yusqauna, sai ayi musu ruwa.
Yana nan kawai sai ta ce dan sai na Abbas Allah bani.
Zai maka. Mun gane ai. Eh? Mun gane wannan? To, a nan in ka duba sai ya ce a da ya kama magana akan sharhin hadisi sai yake cewa ai shi abin da yake nuna ya ce wa yustafadu min qissatil Abbas. Wannan Ibnu Hajar ne yake faɗa. Ya ce wa yustafadu, ana ɗaukan fa'ida min qissatil Abbas, daga kissar sayyidina Abbas nan da aka kawo. Sai ce istihbabul istishfa. Muna ji wannan magana sosai? Istihbabul istishfa, mustahabbi ne a nemi ɗauki da wani. Wannan Ibnu Hajar yake wannan magana. Ba ta yace ya halatta ba fa, a'a, mustahabbi ne a nemi ɗaukin wani. Kamar me yace bi ahlil khairi, Ana neman ɗauki da ahlul khairi, ma'ana wanda suke da alkhairi, an san makamansu, ana iya neman ɗauki da su, ba ma sai annabi ba. Mun gane ai. Wasale da managartan bayi. Sai ya ce wa ahli baitin nubuwa, kai mustahabbi ne ba a nemi ɗauki da ahalin baitin nubuwa, Ahlul Baiti na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abbas yana ciki ai, ko? Yace to mustahabbi ne ana neman ɗauki da su. A cikin wannan kisa ya ce aka fahimto haka. Sannan sai ya ce wa fihi fadlul Abbas, a ciki akwai falala ta sayyidina Abbas da aka yi mai da shi, aka yi tawassuli da maqamin. Sannan sai ce kuma akwai falala ta Sayyidina Umar litawadu'ihi lil Abbas, sai tawadu da shi wa ma'rifatihi bi haqqihi, ya ce kuma ya gano haƙƙin, girman haƙƙin sayyidina Abbas amin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mun fahimci wannan. To sannan shi Ibn Hajar har yanzu da ya koro wancan hadisi na baya, a cikin magana da yake sai yake cewa a wannan hadisi na Imam Anas wanda zai taho, mun gane ai, sai yake cewa a ita wannan ruwaya kenan, sai yake wa qad alima min baqiyatil ahadith annahu sallallahu alaihi wasallama innama istashfa ijabatin li su'alin man sa'alahu. An yi nemi ɗaukin saboda me? Addu'ar sa da yayi lokacin da aka ce yayi addu'a. Har yanzu mu gane a wannan gaba. Sai na ce mangwani, ina da buƙata gurin Allah yayi min addu'a. Ni ne ba za ta karɓu ba, amma me na gani naka nace kai min mukamin ka na gani, darajar taka ne a matsayin ka na mahaddacin Qur'ani, marubucin Qur'ani. Sai ne ce roƙa min Allah, saboda ni ba ni da wannan mukamin. Sai ce roƙa min Allah, sai ka roƙa min Allah, sai Allah ya yi min, sai Allah ya yi min. Yanzu waye ya zama wasu tsakanin ni da Allah? Kai da in sa kai. Mun gane ai. To kamar haka ne misali, wannan ba zai zama misali in nace yi min addu'a Allah ya biya buƙata kaza, ai ba zan ce na bauta maka ba. In dai za a bin adalci, ba za a ce ni na bauta wa mangwani da in sa kai min addu'a ba. Tawassuli ne, ina ba ta mun gane. To a nan a hadisin Anas kala sai yake cewa ja'a rajulun a'rabiyyun ila nabiy sallallahu alaihi wasallam. Ku ji wannan magana sosai. Ja'a a'rabiyyun, wani balarabe ne kauye ya taho ila nabi sallallahu alaihi wasallam, gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda ya zo ya ga manzon Allah ya zama mai sahabi. Faqala sai ya ce ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, atainaka, mun zo maka, atainaka, mun zo maka ya rasulullah. Ina ba ta mun gane wannan duka tawassuli ne. Atainaka, mun zo maka. Wa malana ba'irun ya'idu, ba mu da wani raƙuman da zai tako da ƙarfi ya taho saboda mai matsalar rashin ruwa kenan. Wala sabiyun ya gidu, ba mu da yaran da suke bacci hada munshari. Ina ba ta mun gane. Sun ba an shaida shi'iran, sannan sai wa rera wa annabi wasu wa abiyatu, ya yaba manzon Allah da wasu abiyatu. Ya qulu fihi, a cikin cewa wa laysa lana illa ilayka firaruna, wa laysa lana illa ilayka firaruna. Eh? Ah, annabi yana raye. Wa laysa, za mu je inda bayan wafatin. Wa laysa lana illa ilayka firaruna. Wannan balarabe da ya taho ya ce ya rasulullah mun zo maka, wa laysa lana, babu gare mu, ba mu da inda za mu fake illa ilaika, sai zuwa gare ka na firaruna, gudun namu, mun nemi ruwa mun rasa, muna cikin fari mun rasa ruwan sama, yaranmu suna cikin matsala, dabbobinmu suna cikin matsala, mun zo gare ka, walaysa lana, walaysa lana, babu gare mu. Wannan annabi yake gaya wa fa, walaysa lana illa ilayka firaruna, gudun mu sai zuwa gare ka, wurinka muka gudu. Sai ya ce wa aina firarun nasi illa ila rusul, wa aina firarun nasi, ina gudun mutane zai, su mutane ina za su je? Babu inda za su gudu su je illa ila rusul, sai gurin manzannin su. Kenan kaga manzanni sun zama barzak ne tsakanin bayi da Allah, su ne wasu tsakanin bayin Allah da Allah. Su ba su ne, mu gane fa, Ba su ɗin ake wa ibadar ba, a'a, su ɗin su suka fi kowa sanin Allah. Tunda sun fi ka sanin Allah, zo gurin su, sun san Allah. Shi kai baka san Allah ba tunda wurin sa ka zo. To yanzu ya Allah, in ma na san Allah, to ga wanda ya fi ni sanin Allah, sai na zo gurin shi. Me laifi a ciki? Girmama wanda Allah ya girmama ne. Gashi wannan balaraban sahaban da ya ce fa laysa lana wa laysa lana illa ilayka firaruna, sai ya ce wa aina firarun nasi illa ila rusuli. To mutane da za su je in ba su je gurin manzannin su ba. Da ya faɗa haka, faƙama, sai manzan Allah ya miƙe, ya jirru rida'ahu, yana jan mayafinsa mai albarka. Ya miƙe sai tattaro mayafinsa mai albarka yana ja. Muna jin karatun sosai. Hatta sa'idal mimbar, har ya hau kan mimbar. Faƙala, sai ce Allahu masqina. Kaga ibada ta shigo. Allahu masqina, ya ce ya Allah yi mana ruwa, Allah ka shayar da mu, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya koro a hadisi wa fihi, a cikin sai yake cewa summa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce law kana Abu Dalibin hayyan, da Abu Talib yana raye. Baban wa kenan? Yawwa, saboda irin rikon da ya mar, ya ce law kana Abu Dalibin hayyan, da Abu Talib yana raye, laqarrat ainahu, da idanunsa sun yi farin ciki, da ya ji daɗi da wannan maganar da ka zo min da ita na cewa wa laysa lana illa ilayka firaruna ɗin nan. Da Abu Talib yana nan, kai yau da ya ji daɗi a rayuwar shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya faɗa haka sai ya ce manyan shiduna ƙaulahu, a cikin kuwaye zai ka mana baitukan da ya min ina yaro, in ji Annabi. Yake tambayan sahabbai, waye ne a cikin ku zai kama abiyatun da Abu Talib ya yi min? Mun gane? Faqama Aliyu, sai na Ali ya miƙe, sai na Ali radiyallahu anhu wa karrama Allah waja, sai ya miƙe. Faqala, sai ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, ka annaka aratta qawlahu, kamar dai in na fahimce ka, kamar kana so ne in kawo maka maganganunsa da ya faɗa, wanda yake cewa abu yadu yustasqal gamamu bi wajhihi. Eh, ya ce ka annaka aratta qawlahu wa abu yadu yustasqal gamamu bi wajhihi. Ya Rasulullah, kamar wannan magana kake so a kawo cewa wa abu yadu, mafi farin Larabawa, yana yaba manzon Allah a fararen ma ba irin nashi. Sai ya ce shine wanda yustasqal gamamu bi wajihi, ake neman shayarwar gajimare bi wajihihi, saboda girman matsayinsa a gurin Allah. Bi wajihihi, saboda girman matsayinsa a ina? A gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Simalul yatama ismatun lil arami. Simalul yatama shine gata makomar marayu, masu taimaka musu, masu ba su abinci, masu yi wanda yake marayu arziki, wanda yake wa marayu dukiya, wanda yake marayu kaza, shine simalul yatama. Ismatul lil aramil shine kuma mai kulawa da matan da mazan su suka mutu suka koma wa Allah. Yace kamar wannan baitin kake so in kama ya Rasulullah. Mun gane ai, shine ya kawo wannan abiyatu. Abiyatu ne kusan 80 wanda Abu Talib yayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mun gane ai. To wannan duka me yake nuna?
Yana nuna
Yana nuna tawassuli ne. Gashi a gaban manzon Allah aka zo aka ce ba mu da wajen gudu, in mu gudu ba inda za mu je sai gurin ka. Me yasa shi me abin nan din bai ce walaysa lana illa ila Allah firaruna ba? Inda a matsayin ibada ne sai a ce masa a'a, illa ila Allah firaruna. Ai ba guri na za ku je ba, gurin Allah za ku je ai. Da za a tabbatar da wannan sai a kore rashin neman taimakon gaba ɗaya. Ina fata mun gane. Wannan duka ƴan uwa na kawo mana shine a cikin littafin Fathul Bari, cikin Fathul Bari na Imam Ibn Hajar, a cikin sa ne muka yi wannan karatu.
Wannan kuma akwai abin da suka ke yake
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
yana so maka addu'a, yana so maka wasu addu'o'i da aka abin aka wajen abin da
A Wajjahu ilayka bi nabiyir rahama. Na'am, hadisul a'ma kake magana.
Yawa, ana so a yi ƙarin bayani akan saboda wani yana wata magana a kan hadisi, yana tawili a kan
Na'am. Kamar wanda tawili yayi akai.
Shi yana tawili ne a kan cewa ai hakan ma ba shakhsiyan annabi ne ya ne ya yanke wasu. Saboda haka wannan hadisin ya da kafa hujja kan
To misali da me yayi?
ko da addu'a annabi shi kuma annabi koya mishi ne cewa a tawajjahu ilayka bi nabi
Eh, bi nabika nabiyir rahama.
Bi nabiyar misali ya koya masa.
Yawwa. Haka.
Amma ya zo yana cewa mutane wannan hadisi bai kamata a kafa hujja da shi ba bayan ga shi manyan iri iri a cikin amma bayan ga shi manyan manyan malamai sun kawo shi a ɓangaren.
A tawassuli. Kwarai ku, a tawassuli.
Saboda shi ne nake so.
Hatta Imamun Nawawi ya kawo shi a cikin al-Azkar.
Na'am. Na'am.
Imamun Nawawi ya tabbatar da shi.
Na'am.
Shi wannan hadisi ya kawo a cikin Azkar.
Na'am.
Banda wannan ba, misali kamar neman taimako hatta wai na wani ma, na wanda baka gani ma.
Na'am.
Yanzu misali ai ya ka hadisi.
Na'am.
Shi Imamun Nawawi ya ce in kana jeji inda ba kowa sai kake neman ɗauki, kawai abin da zaka ce a inuni ibadallah, a inuni ibadallah.
Na'am.
Manzo Allah ne ya faɗa. Sannan in kana kan dabba, in dabba ta birkice, dabba take so ta yi kada kai jeji, sai manzo Allah ya ce a karanta a kunnen ta, ce mata a fagaira dinillahi tabghuna wa lahu aslamu man fis samawati wal ardi an wa karaha wa ilayhi turja'un. Karanta a kunnen ta, ya ce akwai bayin Allah da ba kwa ganin su, su ya su riƙe maka dabba. Wannan menene? Duka isti'ana ne. Ina fata mun gane. To sannan a wancan magana ta biyu da yayi, mun gane ai, a wancan magana ta biyu da yayi shine sai ya koro hadisin, yake cewa a hadisin yake wa kana kazinu Umar. Shi wannan mai kula da storekeeper ne na Sayyidina Umar, kazin ne na Sayyidina Umar. Kala sai ya ce asaban nasa quhudun fi zamani Umar. Wannan har yanzu magana ce ta Ibn Hajar fa. Yace asaban nasa quhudun, rashin ruwa, fari ya samu mutane a zamanin Sayyidina Umar. Faja'a rajulun, ka saurari nan, azuna ci maka har bayan wafati. Wancan ba yana raye ba, to yanzu na bayan ya intiqali zuwa ga rahmar Allah, dan a nuna maka mutuwar ba iri ɗaya bace. Sai ya ce faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo ila kabarin Nabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala sai ya ce ya Rasulullah, kabarin ba ya zai ce ya Rasulullah, is tasqil li ummatika, nema wa al'ummar ka ruwa. Yace ya Rasulullah, nema wa al'ummar ka ruwa. Mun gane ai, nema wa al'ummar ka ruwa ya Rasulullah. Da ya ce haka sai ya ce fa innahum qad halaku, domin sun halaka. Rashin ruwa ya kawo musu matsala, na mutuwa sun mutu, na halaka sun halaka ya Rasulullah. Fa'atar rajula fil manam, sai aka zo mutumin a cikin barci. Mun gane, fa utiyar rajulu fil manam, sai aka zo mutumin a cikin barci. Faqila lahu, sai aka ce masa iti Umar, ka je ka samu Umar, je ka gun Sayyidina Umar, iti Umar, je ka samu Sayyidina Umar. Sai ya zo ya samu Sayyidina Umar. Wato dai har yanzu shirya akan wancan hadisi kenan. Kenan a nan abin da yake nunawa, ashe kenan ana tawassuli da ni, ana zuwa jikin kabarin manzo Allah sallallahu alaihi tawassuli da shi, babu laifi. Yanzu idan ina da buƙata, in na kai wa annabi ziyara, zan iya yin addu'a a gurin kabarinsa, ba shirka ba ne. In je wurin kabarin annabi manzo Allah, annabi sallallahu alaihi wasallam, in yi ziyara, in ziyarce shi kuma in yi addu'a a gurin, ba shirka ba ne, ba shirka ba ne. Kuma sannan ba sai na kalli alƙibla ba, ina kallon sa zan yi addu'a kuma yayi, kuma ban yi shirka ba. Tawassuli nake yi ga manzon Allah a gabana. Ina roƙon Allah ta'ala, Allah Ubangiji ya min saboda girman matsayin wanda ke cikin wannan kabarin. Na ce in zan yi addu'a me nake cewa? Allahumma, Allahumma yi min kaza, Allahumma yi min kaza. Shine ibadan, iyaka na abu din kenan. Allah kai min kaza, Allah kai min kaza.
In na ce kamar dan wani ya masa.
Tawassuli ne, ba ibada kai masa ba. Tawassuli ne, ba ibada ba ne. Fasta gasa wallazi min shi'atihi ala allazi min aduwihi wa in yastagisu yugasu bima'in kalmuhul yashul wajhu. Kafirai yan wuta. Saboda haka istigasa ba ka nemi taimako da wani ba abin nan ba ne. Tawassuli ne inda annabawa kai. Ina fata mun gane. Sannan a cewa ka juya ka alƙibla ba za ka yi addu'a. Yanzu misali in ka je in kuka je gun mai martaba sarkin wani gari, in kun je gaban sa kun zauna, in za ku yi addu'a, ina kuke juya ku kalla? Eh? Sarki kuke kallo kuna addu'a? Eh? Amma a cikin addu'a me ake cewa? Allahumma, Allahumma, Allahumma. Ai ba ya sarki ya sarki ake cewa. Allahumma, Allahumma. Yanzu misali kamar a fadar ɗaya daga cikin sarakunan mu na nan Yobe, kamar Macina, kaga fadar sama ita gabar take kallo. In ka shiga sarki gaban sarki kana kallon yamma ne kana addu'a. To misali ya kace sarki addu'a ya ana kalla gida, sai ka juya ka ba sarki baya. Fada za su barka ka zauna? Ba za su barka ba, za su ce ayi waje da shi. Misali fa nake yi, walillahi al-masalul a'la. To kaga babban bafadan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai ka zo gurin shi kana tawassuli, ya Allah saboda girman mai wannan matsayi, saboda makamin da ka bashi, ya Allah ni da makamin nake tawassuli, Allah kai min kaza. Babu shirka a ciki, sai dai kawai yanayin fahimta. Allah ya ganar da mu, Allah ya fahimtar da mu. Sannan yanzu mun fahimci ibada, mun fahimci kuma isti'ana shine tawassul. Yawwa, to mu kula duk ibadan nan da muke da arkanul islam da arkanul iman, al-islam, al-iman, al-ihsan, gaba ɗayan ka haɗa su. Ƙarfin fuka-fukansu shine yi wa manzon Allah ladabi. Sura su kutum Allah ya sauƙi suratul hujurati don ya ladabtar da sahabbai. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli wattaqullaha inna Allaha samiyun alim. Ya ayyuhal ladzina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Innal ladzina yaghudduna aswatahum inda rasulillahi ulaika allazina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun walau annahum sabaru hatta takhruja ilaihim lakana khayran lahum wallahu ghafurur rahim. Waɗannan ayoyi dan a ladabtar da sahabbai ne. Har Ibnu Kasir da ya kawo ta magana ya ce kada shaykani an ya halika, Abubakar da Umar sun kusa su halaka akan me? Saboda an kawo Bani Tamim suka zo suna so a musu shugaba. Da suka zo sai suka zo da mutane biyu, akwai Aqra bin Habis, akwai Qaqa bin Ma'bad. Sai na Abubakar sai ya ce ya Rasulullah aba Aqra bin Habis. Sai na Umar ya ce a ba Qaqa, ko kuma Abubakar ya ce a ba Qaqa, sai na Umar ya ce a ba Aqra. Sai na Umar ya ce haba ya Abubakar, ya kake saba min, ga wanda nake so ba za ka so shi ba, ka ci wani. Wannan ta fuska me suka kawo? Shawara. Amma sai Allah ya ce a kun yi laifi, ba a daga murya sama da muryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ladabtar da su. Bayan ayoyin da suka sauka, sai na Abubakar in yana magana da manzon Allah, sai manzon Allah ya kara kunnensa mai albarka jikin bakin Abubakar tukuna ya ce me kace, sai maimaita saboda kare matsayin wannan, kare zai faɗa su'ul adab. Eh, saboda su'ul adab ga manzon Allah zai sa a rushe maka tauhidinka, a rushe maka sallarka, a rushe maka zakkarka, a rushe maka azuminka, a rushe maka aikin hajjinka, a rushe maka umararka, a rushe maka farillarka da nafilarka ranka kaf. Rushe tuni ma haka Allah ya ce ai. Ba hadisi ba da aya ce. La tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi'i wa la tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd nan tahabada a'malukum. Ai Allah tahabada a'malukum wa antum la tash'urun. Zaka nemi aiki ka rasa ne in kai wa annabi su'ul adab. Mun gane ai. To kada garin neman gira, gyaran gira kai, a je a taba ido ko a rasa shi. Mu kula, annabi girmama shi ake.
In ba annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sallah kake yi fa in annabi ya kira ka aka ce bar sallar ka zo. Ai makamin yayi, ka bar sallar ka zo. Ubay bin Ka'ab yana sallah, annabi ya ce ya Ubay, sai waiwayo bai amsa ba. Sai maza maza ya sallame, sai zai ce gani ya Rasulullah, assalamu alaikum ya Rasulullah. Sai ce na kira ka, me yasa baka amsa min ba? Sai ce ina sallah ne ya Rasulullah. Sai ce a baka ji Allah ya ce istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum ba? Ku amsa wa Allah da manzo in suka kira ku. Yace a Rasul amin afuwa ba zan ƙara ba. To kaga an da makamin sa ya kai ko sallah ta ibada, sallah ba ibada bace? Wa ake yi wa? Allah yake, amma Allah ya ce in kana sallar Allah kake, amma ba ta ka zo garin kiran manzon Allah. Ana na maka girman makamin annabi ne. Saboda haka yan uwa sai mu kula, mu mai da hankali matuƙa. A lalle duk ibadar da ake yi in dai babu girmama annabi a ciki, to mutum zai iya ɗaukan, zai iya zama babu ne. Shine taken shi wannan topic da aka ɗaura zero. In za ka yi rubutu da ɗaya ake farawa. In ka sa ɗaya, ɗayan ka yana nan. In kana so ka yi biyu, ɗayan ake lankwasa ya zama biyu. In za ka yi uku ma ɗayan ne yake zama uku har zuwa tara. In ka zo tara lissafi ya ƙare. In za ka yi 10 sai ka sa ɗaya ka sa zero, ba haka ba ne? In kana so ka yi 100 fa, in za ka yi 100 ya za ka yi? Za ka sa ɗaya ne ka sa zero biyu. In za ka yi 1000 fa, ka sa ɗaya. In za ka yi 10,000 fa, yawa. In za ka sa 100,000, 0 5 da 1, ba yana 100,000 ba? To idan za ka yi miliyan 1 fa, 0 6 da ƙwaya ɗaya, shine zai baka miliyan 1. To sai ka sa ɗaya, sai ka sa zero guda shida, da sabon ka ya zama nawa? Miliyan 1. Yanzu kana da miliyan, sai aka cire zero ɗaya, an barka da ɗaya da zero biyar. Dubu nawa? 100,000 ko? Ta sai aka ƙara cire ɗaya, a ɗazu 100,000 goma ne, yanzu ne aka barka da 100,000. Sai a ƙara cire ɗaya, 10,000. Sai a ƙara cire zero ɗaya, kana da 100. Sai a ƙara cire zero ɗaya, sai a ƙara cire zero ɗaya, ɗayan nan naka yana nan. To da aka sa miliyan 1 aka sa zero guda shida, ana rage zero da safe yana raguwa ba? Aka barka da ɗayan ka ƙarshe. To yanzu ga ɗaya ga zero shida, ba miliyan 1 ba? To ɗauki wannan ɗayan, in ka cire ɗayan aka barka da zero shida, me zai ma? Sifili ne, sifili, ba ka da komai. Yawwa, wanda zero shidan ba zai maka amfani ba. To haka duk wanda ya ce yana da ibada amma kuma ba girmama annabi a ciki, to ya bar lissafi ne, ya ɗau zero kawai. Allah ya kiyaye mu.
An saurari karatu, zazzafan karatu wanda yake raddi ne zuwa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran masu goya masa baya, mai taken tauhidinka babu ne, zero ne idan babu cikakken soyayya da ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wanda wannan karatu karatu ne wanda ya malam ya shayar da mu ilimi a cikinsa. Alhamdulillah, Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin Mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai don wayarwa da al'umma kai a game da addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.